إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الجمع الميمون، أيها الإخوة الكرام، فإن موضوع خطبتنا اليوم سيتكلم عن فضل عمارة المساجد. نعم، عمارة المساجد، فقد جاءت الآيات الكريمة والأحاديث النبوية عن هذا الموضوع الجليل، ولكن لضيق الوقت سنختصر شيئا من تلكم النصوص القرآنية والنصوص النبوية إن شاء الله. أيها الإخوة الأكارم، المساجد بيوت الله، وأحب البلاد. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله، يعمرها المؤمنون الذاكرون الراجعون التوابون الراجون لثواب الله في الدنيا والآخرة. قال سبحانه وتعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. وهي أماكن إلى الله أماكن الله سبحانه وتعالى، إلى الله، أماكن إلى الله سبحانه وتعالى وإلى رسوله صلى الله عليه وسلم وإلى المؤمنين وإلى الصالحين. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. أيها الجمع الميمون، مساجدنا هي بيوت الله سبحانه وتعالى. أخرج أبو نعيم في الحلية عن أبي عثمان قال: كتب سلمان إلى أيها الجمع الميمون، فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى أن نتزين لها. قال الله عز وجل: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المؤمنين. أيها الجمع الميمون، أقول ما سمعتم وأستغفر الله مولى العظيم أن يغفر لي ويغفر لكم إنه جواد كريم سميع والقادر عليه. Tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Juma'a, babbar rana, Juma'a wadda take gab da azumi. Fatar ya Allah da ka nuna muna azumuka waɗanda suka gabata, wannan azumi da wanda yake tafi bayan shi da shekaru masu zuwa baya masu yawa, ya Ubangiji, kai muna arzikin ganin su cikin ƙoshin lafiya. Allah ka taimake mu. ‘Yan uwa musulmi, yau za mu yi magana game da masallaci. Za mu yi magana game da masallaci. Dalili kuma abin da ya faru a wannan a satin da ya gabata, wanda Malam Hadiyatullah ya yi huɗuba, kuma a cikin huɗuba ya jawo hankali game da taimakawa musamman a masallaci na duk abin da mutum yake da shi. Sai gashi mutane sun yi alƙawalla na taimakon masallaci kuma suka cika. Don haka wannan ya sani farin ciki, na ga cewa ya kamata huɗuba mu yi huɗuba game da waton raya masallaci. Jama'a, Raya masallaci, ayoyi da yawa da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo akan wannan magana ta raya masallaci. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani ya gaya muna: "Inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir." Waɗanda kawai suke raya fa masallaci na Allah shine waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da gobe kiyama, kuma ba su ji tsoron kowa ba sai Allah. Waton duk wanda ka gani yana hidimta ma masallaci, ka san cewa Allah ne nufin shi, kuma akwai imani a cikin zuciyar shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk fa duniya babu wani wuri mai daraja da ya kai masallaci. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi duniya walakantatta ce, abin da yake cikin ta walakantacce ne, bai da wata daraja wajen Allah. Duniya ba komai bace wajen Allah, sai dai masallaci da ambaton Allah da abin da ya kama da wannan. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro, da kafiri da ko kofi ko abin nan kurɓa guda na ruwa ba zai samu ba. Amma Allah bai ɗauki duniya wani abu ba. Mu ne ‘yan adam muka ke ɗauki duniya da wani abu. Wane multibillionaire ne, wane millionaire ne, wani in ya zauna zaman kawai lissafa masu kuɗi yake, wane ya haye, wane ya mi abin. Shi a tunanin shi zaman wane mai kuɗi shine hayewa, shine samun nasara. Wallahi a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wallahi ba talauci nake muku gudu ba. Kuna iya haƙurin talauci, ku samu kuma ku yi haƙuri ku ci jarabawa ta talauci, amma ba kowa yake iya cin jarabawa ta arziki ba. Annabi ya ce ina gudun a shimfiɗa muku dukiya, a ba ku arziki, ku kama alfahari kamar da waɗanda suka gabace ku, al'ummomin da suka gabace ku suka kama alfahari da dukiya da abin hannu, Allah ya halaka su. Don haka jama'a, masallaci shine mafi daraja a cikin duk wani abu da kake gani a jikin doron duniya. Ba don masallaci ba, duniya ba ta da wata daraja wajen Allah. Don haka jama'a, mun ji wanda ke raya masallaci shine wanda ya imani da Allah. Ashe kafuri, mushriki, munafiki ba zai raya masallaci ba. To raya masallacin nan, ta ya ake raya masallaci? Ana raya masallaci da ibada. A yi sallah ciki kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wannan masallaci abin da ake ciki sallah da karatun Alƙur'ani da abin da ya kama da wannan, da zikiri. Kun gane abubuwan da ake masallaci? Sallah, karatun Alƙur'ani, zikiri, itikafi da duk wani abu na alkhairi shi ake a cikin masallaci. Raya masallaci ne. Raya masallaci har wa yau tana ɗauka ma'ana ta biyu, shine ka raya shi masallaci ya zama ya zamo waton conducive, mutane masu sallah da za su zo su yi sallah cikin natsuwa, babu tashin hankali, babu zafi, babu ɗoyi, ga tsafta, ga environment mai kyau, shi ma raya masallaci ne. Don haka da masu sallah ciki masallaci, da masu karatun Alƙur'ani, da waɗanda suka kawo kuɗinsu aka sayi fanka, da waɗanda suka kawo AC, da waɗanda suka kawo carpet, da masu sharan masallaci, da masu kawo masallaci ruwa, da masu taimaka ma masu hidimta ma masallaci, dukkansu waɗannan su ne Allah ce inna ma ya'muru masajidallahi. Su ne ka sani dai yadda al'amari yake. Wallahi duk wanda ka ga yana wannan shine Allah ce shine man amana billahi, wanda ya imani da Allah. Duk wanda ka ga yana share masallaci, wallahi yana da imani da Allah. Duk wanda kake gani yana kawo ruwa, babu ruwa, ina mai fiye wata ya kawo, yana da imani. Ƙauna Allah ce da Annabi, da ya kai gidan dambe, da ya kai gidan gala. Duk wanda ka gani yana sharan masallaci ba ruwan shi da kowa, wallahi yana da imani. Duk wanda ka ga zai zo wajen liman ya ce yanzu na ga masallaci, ina son in gyara fanka ɗin nan, ina son in yi kaza, project kaza, yana da imani. Shi kuma mai imani, Allah yana nan ya aje mashi kyautar shi. Allah shi ke biya.
Ka yi share masallaci ba ka yi don wani ba, ba ka yi don a ce kana hidimtawa ba, ba ka yi don kaza ba, Allah ya sani. Don haka ya ku jama'a, ina kira na farko kafin kiran waɗannan da suka karɓa kira na Imam last week, ina roƙon ya Allah ka biya musu buƙata. Ya Allah, ‘ya'yansu, Allah ka shirya musu ‘ya'yansu. Waɗannan bala'u'uka na zamani, ya Allah ka tsare su, ka tsare iyalinsu. Neman da suke yi da sana'ar da suke yi, in ‘yan kasuwa ne, Allah ka ƙara sa ma dukiyarsu albarka. In ma'aikatan gwamnati ne, Allah ya sa su gama lafiya, Allah shi raba su da corruption. Allah, duk abin da suka sa gaba na alkhairi ka tabbatar musu, na sharri Allah ka kiyaye su. Waɗanda suke da ikon su yi ba su da, ya Allah ka ba su abin da suka yi. Waɗanda ba su yi ba, har yanzu ƙofa buɗe take. Muna fuskanta azumi. Wannan masallacin namu masallaci ne mai al'umma, masallaci ne na 'yan kasuwa, masallaci ne na masu aikin hannu. Kun gane ma'ana ɗin? Masallaci ne mai daraja, saboda a duk neman da ake yi a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, duk abin da za ka yi da ma'aikacin gwamnati irin mu, ko da ke mu mahaukatan gwamnati ne, kun gane, da ma'aikacin gwamnati da wani wanda zai abin nan, babu wanda ya kai darajar mai aikin hannu. In ka tsaya ka kiyaye sana'a ta aikin hannu, ya kai mai walda, ya kai mai abin nan, mai ginan masai, ya kai mai gini, ya kai mai fenti, ya kai mai ƙira. Wallahi sana'a ka tafi sana'ar ma'aikacin boko. In yadda ma'aikacin boko, ma'aikacin gwamnati zai tsaya ya aiki tsakanin shi da Allah, ya yi sallah tsakanin shi da Allah, in ƙoƙarin ku guda, to ka fi shi daraja wajen Allah. Don haka wannan masallaci cike yake da irin waɗannan mutanen masu daraja, masu albarka ko a wajen Allah. Akwai kuma masu sana'a, masu ɗan ma'aikata, dukkansu ana son su, kowanensu akwai hidima da yake ƙaddamar ma al'umma. Don haka ina kira kowa ya sanya nashi jari. Man zalladhi yuqridu Allah, alladhi yuqridu Allah qardan hasan, wa zai ranta ma Allah? Yau yanzu za a fuskanci azumi. Azumi duk abin da ka yi za a riɓanya maka lada. Yanzu a wannan azumi mutane za a ƙara yin ibada. Idan ka ba da fanka, duk wanda ya ji hasken nan, sallan nan da yake yi yana jin daɗi, yana ƙara abin nan dogewa, wallahi kana da kamisho. Man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Yanzu a ce duk wanda ya zo wannan fanka ɗin nan, kai wanda ya kawo wannan fanka, wallahi ya yi ƙwaruwa. Wallahi ya yi ƙwaruwa. Ya fi wanda ya tafi an ka so mai sa gidan shi an ka yanke ya ci nama wai shi azumi. Ba mu ce ka kai haka, amma wallahi fi ka ƙwaruwa. Dan kai da an canye nama ɗin nan shikenan lada ta abin nan ta wuce. Amma yanzu shi fa har yanzu har fankan nan ta tsufa ta lalace a bar aiki da ita, duk aka buɗe fankan yana da lada. Wanda ya kawo mic ɗin nan, duk inda sautin mu ya kai, duk wanda ya ji yana da lada. Allahu akbar. Wai wannan garaɓasa ya muke bari tana wuce mu? Wanda ya sa kafet ɗin nan, shi wai kuna da labarin kafet ɗin nan? Ni da duk Abuja ban ga irin kafet ɗin nan ba. Masallacin Annur ba su da shi, masallacin masu kuɗi. Masallacin Bega ba su da shi, masallacin abin nan Maitama ba su da shi. Kai, wanda ya kawo kafet nan ya yi ƙwaruwa, ƙwaruwa wadda ake so. Allah ya saka mashi da alheri. Amma kada ku manta, wai kafet ɗin nan da wani kawo wanda babu shi duk Abuja fa, sai irin Saudiya. Wallahi sai ka zo umra ko haji kake ganin irin kafet ɗin nan, qualitated one. Wai shi kuma shi yake, wani yake son ya ɓata fa. Shi wani yake son ya riƙa bacci ciki fa. Shi wani yake son ya riƙa sa mawari fa. Shi wani yake son ya zubar da zufan shi fa. La ilaha illallah. Wani na gyarawa kana ɓatawa, kai baka kawo ba, kai ɓata za ka yi. Kai asusu ne kai, jari ne kai, ko ɓatawa ne kai? Don haka ina kira kowa ya ba da gudunmuwar shi. Kada ka ce kai talaka kake. In talaka kake baka da kuɗi, baka da ƙarfi, kana iya shara. In talaka kake baka iya yin wani aiki na alkhairi, baka iya wanke masallaci, baka iya wanke ginin masallaci. Don haka jama'a, asusu ne, jari ne an ka buɗa na lahira, na zuwa lahira, kowane mu yana ya faɗo ya mutu.
Just last 2 weeks ne ko 3 weeks, wani bawan Allah yana tafe kan hanya kawai ya faɗi ya mutu. Don haka kai kana da tabbacin yanzu yanzu zaka fita masallacin nan, ka sa jarin ka don koda ka mutu. Yanzu wannan ita ce sadaqatul jariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu, komai nashi zai tsaya sai abu uku: ilimin da ka yada ana amfani da shi, ko ɗa na kirki da ka wa tarbiya, kullum yana cewa "Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira." Na uku shine sadaqatun jariya. Sadaqatul jariya, ka gina borehole, duk wanda ya sha ruwa kana da lada. Ka gina asibiti, duk wanda aka kawo bai da lafiya kana da lada. Ka gina makaranta, duk wanda aka karantar kana da lada. Ka gina masallaci, duk wanda ya zo ya yi sallah kana da lada. Ka kawo fanka, ka kawo, ka kawo, ka kawo duk abin da zaka iya ka kawo, duk wanda ya zo ya amfana da shi, wallahi kana da lada. Don haka jama'a, azumi zai kama. Ina kira da gare ku, kowa ya saka jarin shi. Har yanzu akwai saura. Akwai wani bawan Allah kacokan system gaba ɗaya na masallacin ne, ya ce masallacin nan akwai mutanen da suke nesa suna buƙatar su ji huɗuba, su ji kiran sallah. Wajen 2 million ya kashe kawai ga loudspeaker, har yanzu ba a saka ba. Insha Allah za ku ji bambanci. Muna da fenti, muna son a wa masallacin nan fenti. Akwai wai Allah da abin da take kawo, turare take kawo. Kun ga kamar wannan sahabi Abdullahi ibn Mujmir, wanda sananne ne shi turare, duk ji turare masallacin Annabi to shi ne. Wata baiwa Allah fa a lokacin Annabi, kowa ba wanda ya kula da ita, amma abin da take share masallaci. Wata rana da ta mutu, Annabi bai ma sani ba, an ka binne ta cikin dare. Aka yi kwana 2, kwana 3, Annabi bai ji labarinta ba, bai ganta ba, ba a share masallaci ba. Sai ce, "Ina tsohuwan nan?" Aka ce, "Ai ya Rasulullah, ta rasu, an binne ta cikin dare, kada mu tada ka mu yi disturbing ɗinka." Ya ce, "A ina ne? Ku kai ni kabarinta." Aka kai Annabi kabarinta, yayi mata sallah. Allahu akbar. Kun ga Annabi fa, saboda mi? Waton kai duk yadda kake, wallahi akwai wanda in yau baya nan za mu gani bambancin baya nan a masallacin nan. Akwai wani bawan Allah, ba mu son mu faɗi sunan mutane domin kada mu taimaki shaidan a kansu. Amma akwai bawan da Allah ɗin da duk gefe-gefen masallacin nan in ka taso da asuba zaka ga ya share masallacin nan. Ba wanda ya sani, kuma ba ruwan shi da kowa, kuma bai son godiya. Na so in faɗi sunan shi amma ba zan faɗa ba da ina gudun mishi shaidan. Don haka ku ba da taku gudunmuwa. Ku ba da taku gudunmuwa. Akwai sauran ayyuka. Na ce akwai fenti ciki da wajen masallaci, wanke masallaci, tiles, akwai inda tiles ya lalace. Sauran fankokinmu suna buƙatar gyara. Nan ana ɗauke ruwa, unguwan nan yanzu babu ruwa. Masallatai idan kuka duba akwai borehole da suke ajiyewa gehe reservoir. Lokacin masallaci sai a buɗe su. Duk da cewa mun samu mai sayan pure water, amma dai wannan ana tara shara da sauransu, Allah ya saka mashi da alkhairi. Kuma duk wanda ya arwalla shi na da lada, amma da in so samu ne mun fi so mu samu reservoir kusa ga famfo, in babu ruwa a buɗa ta kowa ya arwalla. Duk haka da kai kuma kada ka zama wanda ke ɓatawa. Kun gane, alal aƙalla in kai baka yi gudunmuwa ba, to gudunmuwar da zaka ba da shine ka hana abin da aka yi na kifi. Wala nakhafu fillahi lawmata la'im. Nan amana ce aka ba mu, duk mai zagin mu ya zage mu, mai zargin mu ya zarge mu, wanda muka ba haushi mu ba, amma dai muna ba ku haƙuri. Amma lallai duk wanda bai son walaƙanci, don Allah kada shi kwanta masallaci. In ka yi ibada ka gaji, tafi masaukinka ka kwanta. Haka aka sani. Ko muna idan muka yi wahala muka abin nan, ba mu kwana masallaci, ba mu bacci masallaci, gidajen mu muke zuwa mu je mu huta. Wahalar da kake ganin kana yi, mu ma da kake gani kamar wasu abin nan, mu ma muna wahala. Wata rana sai 12 da dare muke kwanta, wata rana ƙarfe 1. Kamar da kake zuwa ka wahala ka nema ka kwanta wahalce, mu ma haka muke yi, amma ba mu kwanta muka yi bacci masallaci ba. Don haka jama'a, ina faɗa, ina ƙara faɗa, dan wasu za ka gani suna ganin laifi, muna jin wasu suna magana, duk da cewa mu bai dame mu ba. Lallai ba a bacci masallaci. Ba a bacci masallaci, musamman lokacin azumi da akwai gajiya. Duk wanda ya yi, za mu tada shi, kuma kila an ka tada kai kana abin nan al'ada kai, an ka tada kai kanka ya ciwo, ka waye ja? Kai ka ja.
Kuma mi mu ba mu da laifi, kai ma kake da laifi, dan kai ka ja abin da za a yi maka wulaƙanci. Don haka me yasa muna son masallacin mu ya zama tsaf tsaf tsaf? Duk da muna cikin wannan unguwa ta kasuwa, amma masallacin mu ya zama one in town. Haka muke so. Don haka in kana son kai bacci, mun sha faɗa wannan ba mu san adadi ba. Don Allah kada ku yi muna bacci masallaci. Duk wanda ya zo ya yi sallah, ka yi zikirinka. Lokacin sallah kila da minti 15 za a buɗe masallaci. Bayan sallah da minti 30 za a rufe masallaci. Ko ina ka je, ba wai nan ba, har masallacin manzo Allah rufe shi ake, in baka sani ba. Har masallacin manzo Allah rufe shi ake. Ka je ka gani can gidajen malamai suke, kana kwanta kana abin nan zaka askar ya buga ya ce tashi ko je hotel ka kwanta. Kun gane? Yanzu masallacin Fanwa ya kai darajar masallacin manzo Allah? To masallacin manzo Allah rufe shi ake an gama sallah. In lokacin sallah ya a buɗe. Kun gane? To don haka muna neman goyon bayan ku. Don Allah ku taimaka. Nan da ake magana mun sha faɗa, akwai wanda suke faɗa da mutanenmu. Yanzu mun faɗa, duk wanda ya faɗa da wani mai aikin mu ya abin nan nashi, mu da NDSS zan haɗa shi, ba 'yan sanda ba. Alƙawari ne na ɗauka, duk wanda muka zo ya sake an buge muna mutane uku saboda sun ce kada a yi faɗa abin nan. Aka je police station, lalle duk wanda ya yadda ya bugi ma'aikacinmu zan haɗa shi da NDSS. Kuma wala an ka haɗa ka da DSS, kai ka san iyayenka ko ba su san ma yadda za su bi ɗoka ba. To don haka ka tuha ma kanka asiri. Don haka kowa a nan cikin masallaci, don Allah ga wajen da aka ce za a yi arwalla, ka shiga ka yi arwalla. Annazafatu, duk da cewa ba hadisi ba, annazafatu min al-iman. Mai tsafta ake so. Inna Allah tayyibun yuhib, inna Allah la yaqbalu illa, malam, illa tayyiban. Allah bai karɓa sai abin nan. Sannan Allah mai tsarki ne. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Alhamdulillah. Allah mai kyau ne, yana son abu mai kyau. To mu kawai dai za mu zama ƙazantattu? Mu duba ƴan uwanmu, mu duba ƴan uwanmu wa'annan, ko maƙwabtanmu, in ce maƙwabtanmu. Kun gane? Ku duba yadda wurin su yake tsaf tsaf tsaf. Wannan coci ka shiga ka gani, kana ganin shara? Mu mun kafi kowa? Malam Bahaushe, kai kafi kowa? Malam Bahaushe, kai kafi kowa zama sakare? Akwai Bayarbe musulmi ko babu? Akwai Bayarbe, akwai Iyamuri musulmi ko babu? Akwai abin nan Kanuri musulmi ko babu? To kai Bahaushe, kai kafi kowa zama musulmi, kai ɗaya zaka zama sakare, baka da wajen kwanciya sai masallaci, sai walakance, baka mutunta kanka. Bahaushe mai ban haushi. Don haka yadda Iyamuri da Bayarbe da Kanuri da wani iri suka tafiya, idan suka nema kamar da kai ma suka nema, su je su haɗa su ɗauki ɗaki su kwanta, rufin asirin su a ɓoye, kai ma ka je ka yi wannan. Mun sha ba ku shawara, mun sha ba ku shawara akan wannan. Sai ka zo cikin mutunci. To don haka wannan kenan. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa kowa ya fahimci abin da nake faɗa. Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.